Burin kafirai na farko shine me? Su bar su yaƙi musulmi mai aƙidan tauhidi, ya bar musuluncin nashi ya dawo kan tafarkin nasa. Idan wannan bai samu ba, sai a koma babin waddu law tudhinu fayudhinun. Suna burin ku sassauto da san addini, ku sassauto da adawa da ƙaryar da suke kai, ku sassauto da adawa da shirkar da suke kai. To su kuma sai su sassauta da su kanku da zagin ku, domin dama su kaifin bakinsu suke gani kamar yana tasiri akan masu faɗan gaskiya. To burinsu shine har kullum musulmi yayi lalace wadda za a waye gari addini bai dame shi ba. To sai su ce wannan shine asalin musulmin da ya fahimci musulunci. Amma musulmin da zai zo ya ce a yi sallah dole kuma a yi, a yi azumi dole a yi, a yi hajji dole a yi, a ba da zakka dole a bayar, a bar fasikanci, a bar duk abin da Allah baya so kuma dole a bari. To suna kallon wannan musulmi a matsayin mai tsatsauran ra'ayi. To sun fi son irin musul musul wanda za a wayi gari yana jibintansu, yana nuna su ma masu gaskiya ne, yana nuna su ma masu son zaman lafiya ne. Akwai musulmin da a duniya ba waɗanda suke neman yabo irin yabon kafirai. Mu kuma yabo in ta wuce ta Allah a batta, domin yabon Allah muke so, ba yabon wani kafiri ba. Idan kafiri zai kwana yana cewa mu masu tsatsauran ra'ayi ne, mu 'yan ta'adda ne, domin karɓa. In dai har akan addini ne ka kira mu 'yan ta'adda, so mun karɓi ta'addancin. In akan addini ne ka kira mu marasa zaman lafiya, domin karɓi rashin zama lafiya. Domin me? Ai ba rashin zama lafiyar da ya kai kafircewa Allah, ba ta'addancin da ya kai mutum ya fito na fito da mahaliccinsa, ya dangana wa Allah ɗa, ko ya ce Allah ya haihu, ko kuma ya ringa ganin cewa yana iya ɗaukan wani haƙƙin Allah ya ba ma wani Allah. Wanda ita ce zama lafiya a wajensu. To shi yasa za ga yanzu an kasa duniyan gida-gida. Sai ce wa'innan musulmi ne masu sassaucin ra'ayi, su za a yi. Wa'innan musulmi ne masu tsatsauran ra'ayi, su za a yaƙa. Da haka da ganka kana zanen san addini, sai a fara danganta ka da ƙungiyoyin ta'addanci na duniya. Sai a ce kana referring gare su ne, kana da alaƙa da su ne, kana sympathizing da su. Sai a ce ai wannan ɗan ISIS ne, ko a ce ɗan Boko Haram ne. Me yasa? Wai saboda kana da riko da addini, saboda ka ce sai an bi Allah, ka ce sai an bar fasadi. Alhali wa'incan ƙungiyoyi ba ma irin aikinsu ba kenan. Domin su ƙungiyoyi irin wancan na ta'addanci ba abin da suka sani sai kashe kashe musulmi. Amma mu abin da muka sani ƙoƙarin gyara ɓarnar da ake yi a cikin doron ƙasa, bijirewa shari'ar Allah, watsa al'umma, wargaza al'umma da cirewa al'umma kishin musulunci. To shi yasa za ku ga mu karantarwar mu a koda yaushe yana karkata ne zuwa da dawo da musulmi zuwa ga ruhin addininsu da suka gada tun iyaye da kakanni. Domin ba abin da musulmi ke buƙata yanzu sama da a dinga yawan karanta musu tarihin gwagwarmayar musulunci da kuma tarihin maƙiya musulunci, su san maƙiyansu, kuma a karanta musu irin yadda kuma sahabbai suka sha wahala tabbatar da addinin, domin su tabbatar cewa da abin da ya same su a addini a yau a jiya ce ke maimaituwa a yau. An fahimci abin da kyau? To ka je ka duba duk inda musulmi suke ƙoƙarin ɗabbaka addini su kula. Yanzu wannan sallah da kake barazana ne a wajen kafiri. Sallah ba ta da hankalin kowa kai ba, ba ihu kai ba, ba bom ka tayar ba, ba bindiga ka harba ba. Amma kafiri yana kallon wannan sallah da ake yi a matsayin wa? Barazana gare shi. Wanda yana da burin da zai samu dama zai hana wa? Zai hana sallah. Waddu law tudhinu fayudhinun. Yau da zaka ji an ce Hizba ta zagaya ta kama mutanen da ba sa azumi, wayanda za su fara tofa albarkacin baki a kai kafirai ne. Wai dan me za ya haka? Wannan abin ya shafe su? Bai shafe su ba. Su ma a addininsu akwai penalty.
Wanda in mutum ya saba wata doka akwai hukunci ko babu? Akwai. To mu haka addinin mu, saboda mu addinin mu addinin tarbiyya ne. Su suna so su ɗauki mu ɗauki addinin mu kamar yadda su suka ɗauka, don su ba da gaske suke yi ba. Shi yasa zaka kowa yana abin da ya ga dama, ba doka ba oda. Mu kuma addinin mu da gaske muke yi, akwai doka, akwai oda. Dole ka da kai musulmi, dole ka yi shari'a kai. Idan kuma baka yarda ba, sai kuma ka bar musulunci. A ce to za a zagaya duk inda aka wanda wasu azumi a kama su, a hukunta su, kuma daidai ne a shari'a. Duk inda aka kula da majalis ba sa tashi su yi sallah, doka ta hukunta su. Wannan ita ce shari'a. Yanzu muna jin labari a gwamna a jihar Neja, gwamnan jihar Neja yana processing wajen tabbatar da hukumar Hizba a jiharsa. Wannan fa hukumar Hizbar ba wani ƙarfi take da shi na a zo a gani wajen hana barna ba. Tana dai ɗan iya taɓaka abin da za ta iya ne. Inda za ka ce tana da power, ɗan ma power, shine jihar Kano. Sauran jihohin kana ji labarinsu? Ba wai ba Hizban ba ne, akwai ta, amma ba a ba su power ba. To su za su ba su power? Gwamnoninku ne, ko ba su bayar ba? Saboda waɗanda suke baɗala yaransu ne, matan da suke karuwanci karuwansu. Ya za su ba da power wa hukumar Hizba ta rusa abin da su suka gina? Yanzu wannan abin da Hizba take yi wajen ƙoƙarin tabbatar da shari'a, ƙoƙarin tabbatar da an bi dokar Allah, an kiyaye. Abin mamaki, sai ga ƙungiyar CAN wacce ta ita ba ta ba a jihar Neja. Jihar Neja jihar musulmai ne ko jihar Kiristoci? Nan akwai inda ta taba kamo Kirista ta ce su yayi sallah, ko ta kamo ta ce su yayi azumi, ko ta kamo shi ta sai saboda yayi rawa kawai ta kama shi, ko ta kama wata Kirista saboda ta yi karuwanci? Dala akwai inda aka taba haka? Hizba ba ta taba wannan ba. Duk hukuncin Hizba yana yi ne around Muslim nation. Kuma menene shari'an nan? Kamar yadda na faɗa, what is Sharia law? Me shari'a law? Domin a ita Hizba an same ta ne under Sharia law, ko ba haka ba? Kuma under opportunity da ƙasar ta bayar wajen me samar da iko na ku gabatar da addininku. Haka ne ko ba haka ba? Kowa yana da iko ya practicing addininsa according to his faith. What is Sharia law? Kana ce Sharia law can be defined as protecting people wealth and life. Ko ba haka bane? Kare rayuwar mutane, duk wanda ya kashe wani, shari'a za ta yi amfani ta nemo mishi haƙƙinsa. Is this against Christianity? It's not against Christianity. Shari'a law tana ƙoƙari ta ga in an sace ma dukiya ta kwato. Is this against Christianity? It's not against Christianity. Shin Christianity ya yarda da karuwanci? A addinin sa ya yarda da karuwanci? Ba yarda ba. A addinin su mutum idan ya yi zina kisa ne. Wannan according to Old Testament. Ka je ka duba, akwai verses, akwai chapters da suka fita da irin wannan hukuncin ga wanda ya zina. A jihar Plateau, kwamiti na kiristocin jihar sun kama a ko dai a kudancin da ne tsakanin wasu wata jiha ce, su kwamitin yankin ne suka kama mata wajen guda 20 da suke karuwanci. Na ji daɗin comment ɗin musulmi suke musu, suka ce ko Hizba ta ka wato branch ɗinta a can ne. Domin yanzu da an ce an kama mazinata, su ce ah, Islamic, they are going to Islamize Nigeria. Wai ana so a musuluntar da Nigeria. Ai Nigeria is already Islamized. Haka ne ko ba haka ba? Duk a cikin abin da Hizba.
Take faɗa da shi, gaya mun wanda addinin Kiristanci ya yarda da shi. Wala ba ko ɗaya. To kamata ya gwamnan Neja ya kira wa'annan ƙungiyoyin kan ɗin su zo su nuna cikin littafin Bible su da ya halatta abin da Hizba ke haramtawa. In suka nuna wannan, sai mu ce ku kuna yi, mu kuma mu ba za mu yi ba. Haka ne ko ba haka ba? So da haka Hizba is for Muslim nation, it's not for Christian nation. Da Alkur'ani, abin da Hizba take da yi ta ciro shi ne daga wa? Alkur'ani. Musulmi kuma ya dawa. To me ya shafe ka shiga shara ba shanu? Mu mun taba zuwa mun ce abin da suke na addinin sai sun bari? Kazzibin waddu law tudhinu ko kar ka yadda kai wala tudi kullu halafin mahin ko kar ka yadda kai biyayya wa waɗanda suke maƙaryata. Idan ka yadda ka sadu da saboda sun ba da korafi ko kayi wa kanka, kuma za ka faɗa wa Allah. Dole duk jihar da take da daman hana barna ta hana, dole ta hana shi. Haka muna jira mu ga an tabbatar da wannan aiki nawa na Hizba. Duk inda aka gama su wanda ba sa azumi, a kama su a hukunta su. Wannan shine aikin Hizba. Ba azumi a addinin su ana yi, suna da azumi su ma. To me laifin mu? Idan ka nace zan hukunta dana, ina ruwanka? In yayi laifi sai ka ce kan hukunta shi, sai a bar shi abin da ya ga dama saboda kin addini da yakan addini. To shi yasa na ce na a faɗin karatu na ce babu sauran Christianity a Najeriya, maguzanci ya rage. Sai wani yake cewa wai dan me zan faɗa haka kawai da an samu Kirista da yayi kuskure? Da ce gaskiya ne, ba Christianity a Najeriya. Dan da Christianity a Najeriya, da bai kamata su yaƙi abin da Hizba ke aikatawa ba, domin a addinin su ma haramun ne. Akwai addinin da ya halatta shan giya? A addinin su ma giya haramun ne. To ita ma giya, Hizba ta fasa kwalban giya. To gaya min kai kuma addinin ka ya halatta? In ya halatta, je ka sha kayanka, mu kuma ya haramta gare mu. Amma kai ma bai haramta ba, ya haramta gare ka addinin naka. Sai mu ga wani addini kuma kake yi. Ba abin da kake ba maguzanci ba, saboda addinin naka bai yarda da wannan ba. Kuma an ce an yaƙi masu yi, ka ce ana ƙoƙarin a musuluntar da wa? A sai dai a kiristantar dai, tunda shi ma addinin kiristancin bai yarda da wannan ba. To yana daga cikin manufansu shine su sassauta ma kishin addini, shine a ringa musguna ma sai ka dan dawo ka sassauto. To mu har abada babu wani coalition ko kuma organization ko kuma wani abin da za a ce mahaɗa ce da za ta sa mu sassauto kan kishin addininmu. Da haka yanzu wasu malaman har jira suke a bazulo a dinga yaban su a media, ana cewa su masu sassaucin ra'ayi ne, su ba sa kafirta musulmi, su ba sa cewa kiristoci arna. To Allah ya kira ka da sunan da ya fi arne, tunda ya ce ma dan wuta. Ba ta fi arne ba? Allah ya ce me? Inna Allah jami'ul kafirina wal munafiqina me fi jahannama. Allah ya ce duk kafiri dan jahannama ne. Da Allah akwai sunan da yake dan jahannama zafi? To ya zaka ce ana kafirta ka? Musulunta mana, ka musulunta. To sai Allah ya ce me? Wala tuɗi kullu hallafin mahin. Kar ka yi biyayya ga dukkan mai yawan rantsuwa wulakantacce. Wannan Allah yana wa annabi nasiha ne. Kar ka yi biyayya ga dukkan mai yawan rantsuwa wulakantacce. Kenan ya nuna yawan rantsuwa aibi ne. Abu kaɗan ka rantse aibi ne. Duk mai yawan rantsuwa sai ka same shi da yawan ƙarya, saboda yana amfani da sunan Allah yana rena mutane, kuma bai san girman wanda yake kira ba. An ce faɗa sai ce wallahi. Hatsari ne rantsuwa akan ƙarya. Sannan kuma mutanen da suke taimakawa domin gine-ginen makaranta, ginin makaranta da muke yi, a wanda yanzu mun fara foundation, dama za mu yi hawa ɗaya ne. Zuwan azumi ya sa mun yi shawaran dakatar da wannan aiki, duk da kasantuwa akwai abin da ba a gama, muna so mu gama shi kafin a ce azumi ya fara. Akwai kuɗi da muke jira, wanda muke jira, akwai bayan Allah da suka yi alkawari. Idan har wannan kuɗi ya kammala, za mu zama ya gama cewa an cika foundation ɗin ya kai matakin da ake so, sannan sai mu dakatar da aikin.
1 ga wata da za a shiga, saboda muna da ayyukan ciyarwa na marayu, muna da ayyukan wato ainihin taimakawa gajiyayyu. Akwai wanda ba su da abincin da za su ci lokacin sahur. Masu dukiya, lokacin da za ku nemi aljanna ya zo, ku yi ƙoƙari ku cire dukiyanku domin ku yi aikin alkhairi. Duk shekara muna ciyar da mutane abinci ba mu san adadi ba, kuma da irin wannan hanyar na neman taimako zuwa ga bayan Allah muke samun irin wa'innan kuɗaɗen domin mu yi wannan aikin. To wannan karan ma mun sake tsarawa. Akwai ayyuka na masu kula mana da ayyukan tafsiri, akwai abin da ya shafi mai da za a sa a mota a je wajen tafsiri. Ba wani ke ɗaukar nauyin tafsirin nan, bayan Allah ne da ke taimakawa su suke ɗaukar nauyi. Akwai abin da ya shafi data da ake saka a ɗauki tafsiri, akwai na mata, akwai na maza, kuma data ake sakawa a ɗauki live, kuma a ƙara ɗauka a uploading a YouTube mutane su kalla. Duka a cikin wannan ake wannan ayyukan. Sannan akwai ciyar da bayan Allah wanda mun tsara cewa duk ranar Alhamis da Juma'a za mu dinga ciyar da mutane 100. Za mu sa a dafa abinci na mutane 100 a raba musu. Ba za mu iya yi kullum kullum ba saboda ba mu da kuɗin da za mu yi wannan, amma wanda Allah ya sa yake da shi zai iya taimaka domin abin ya ƙara yawa. Amma mun tsara cewa gurgudun abin da muke da shi za mu ringa yi ranar Juma'a da kaman Juma'a da Asabar. Za mu ringa dafa abinci na mutane 100 muna sa ana rabawa. Kuma in Allah ya da za mu ringa ɗorawa kamar yadda kowa ke gani insha Allah ta'ala, saboda ya ƙara ƙarfafa wa mutane gwiwa su taimaka. Muna fata Allah subhanahu wataala ya ba da ikon taimakawa. Akwai account number da muke bayarwa domin taimakawa. Account number shine kaman haka. Account number shine kaman haka. Na foundation namu shine 0009899393, 0009899393. Asadul Islam Da'awa Foundation sunan account ɗin kenan. Sunan bankin kuma Jaiz Bank. Sifili, bari fada da Hausa, 0009899393. Sunan account na Asadul Islam Da'awa Foundation, sunan bankin Jaiz Bank. Mai yiwuwa akwai wanda za su ce su ta za su ringa tura ta Nita. Idan kana so ka tura ta Nita ko kuma kana neman ƙarin jawabi game da wannan ayyuka namu, za ka iya tuntuɓar mu ta lambar mu ta WhatsApp. Insha Allah 24 hours za ka iya samu na 090 31 69 24 24, 090 3169 2424, 24 24 kenan, 090 31 69 24 24. Ta WhatsApp insha Allah ta'ala za ka same mu, sai mu baka lambar da zaka tura mana ta Nita idan baka iya tura kai tsaye. Muna fata Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu, ya sanya mana wannan aiki a mizani. Duk wanda ya bayar, Allah ka mayar masa, ka ninka masa da mafi alkhairin abin da ya bayar, ka sada mu da alkhairin wannan watan na azumi mai zuwa. Allah ta'ala ya mana albarka baki ɗaya. Assalamu alaikum.